Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Sa'adu Ado Gano, wanda aka fi sani da Bawa, rasuwa, wanda dai ya fi fitowa a cikin fina-finan su marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro, kamar dai yadda aka sani. To Allah ya karɓi rayuwarsa a jiya. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, ya sa aljannatu Firdaus ta zama makoma gare shi, ya kuma kyautata namu zuwan. Mutuwa kenan wacce 'yar aike ce, da zaran ku an aiko ta ita ce take ɗauke wanda aka ce ta ɗauke kuma a lokacin da aka ce ta ɗauke. Allah Ubangiji ka sa idan an aiko ta gare mu ta ɗauke mu muna masu mubaya'a, muna masu biyayya gare ka 100%. Kamar dai yadda muka sani, wato dai a ɓangaren wato 'yan fina-finan Hausa ta masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ta kasu kashi biyu a cikin Kannywood ɗin. Akwai wanda ake kira da 'yan sentimental, sannan akwai wanda ake kira da 'yan camama. Wato dai 'yan camama su ne irin fim ɗin wato su marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro, irin su Daushe da dai shauran-shauran ire-iren su, wanda suke fina-finansu a ƙauye kuma suke karkatar da akalan fina-finansu akan harkar barkwanci da wasu mu'amala na ƙauyuka. Wanda kuma suke kira sentimental shine waɗanda suke fim ɗinsu a birni kamar 'yan Kannywood, kamar irin su Ali Nuhu, wato Adam A. Zango da shauran 'yan fina-finai, wanda a da farko dai an san kusan ba sa ɗan ga maciji a tsakaninsu, ba ma sa iya yadda su amince su yi fina-finai a tsakanin wannan ɓangarori biyu, domin wa'innan suna gani wa'incan 'yan ƙauye ne, wa'innan kuma suna kallon kansu a matsayin su 'yan birni wayayyu, kuma yadda suke kashe kuɗi wajen harkar fim ɗin da kayayyakin fim ɗin baya zama ɗaya, akwai bambanci matuƙa. Domin idan ɗan sentimental zai fim, idan zai kashe naira miliyan 1, to fa shi ɗan camama bai fiye kashe 250,000 ko 300 ba zai fim ɗinsa, kuma a kai fim ɗin kasuwa ɗaya. Sannan kuma wani lokaci sukan iya fim wa'inda suka kashe kuɗi da yawa kamar 'yan camama cinikin fim ɗinsu, domin duba da cewa su nasu fim ɗin wato dai yana ban dariya, yana taimakawa masu hawan jini da waɗanda suka rasa nishaɗi wajen saukar musu da fara'a da murmushi da kuma mantawa da damuwarsu a cikin zuciyarsu. To za mu iya cewa an yi musu yayyafin rasuwa a wancan lokuta na baya, wato ɓangaren camama kenan, inda jarumai da yawa suka rasu a wannan ɓangaren, ciki har da shugabansu wato Rabilu Musa Ɗan Ibro, shi kansa ya rasu, irin su Katakore, irin su Ɗan Wanzan, irin su Ƙaura da dai shauran manya-manyan wato jigajigan ɓangaren wancan sashe na camama, dukkaninsu sun riga da yawa gidan gaskiya, irin su Tsigai wanda take fitowa wato kusan a matar Rabilu Musa Ɗan Ibro tun ana farko-farko. To Allah dai ya karɓi rayuwarsu da yawa, wanda su ma ɓangaren sentimental ɗin su ma fa mutane da dama sun tafi, dan za a iya cewa mace-macen da aka yi kusan kunnen doki ne, domin su ma fa da yawa sun mutu. Dan a alƙalima kusan aƙalla sama da mutum 40 zuwa 50 ne suka mutu a ɓangaren wato 'yan fina-finan idan aka haɗa alƙalima da lissafi. To muna fatan dai Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama, ya sa aljannatu Firdaus ta zama makoma gare su, mu kuma ya kyautata namu zuwan, amin. To shi dai wato Sa'adu Ado Gano wanda aka fi sani da Bawa, shi ma dai Allah ya karɓi rayuwarsa, ya bi sahun 'yan uwansa takwarorinsa a wannan fage na wasan barkwanci na ɓangaren camama. Muna fatan dai Ubangiji ya kyautata makwancinsa, ya kuma ba da haƙuri gami da juriya na iyalansa na rashin wannan miji nasu, ya kuma sa idan tamu mutuwar ta zo mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka karɓi rayuwarmu sai muna kan hanyarka ta ihdinas siratal mustaqim, sai muna kan miƙaƙƙiyar hanyar nan naka. Allah ka karɓi rayuwarmu sai ka yarda da aikinmu ko da ƙwaya ɗaya ne, domin dai mutuwa muna faɗi ala kulli halin ba sallama take ba, ba kuma alamu take badawa ba, domin rashin lafiya ko kuma ba ka da rashin lafiyan duk ba shine alamu da ke nuna mutum zai tafi ba. Abu ne ke zuwa bagatatan, wato dai ka shirya baka shirya ba. Don haka ala kulli halin ko da yaushe mu gyara tsakaninmu da mahaliccinmu, domin dai mutuwa ba ta sallama. Allah ya Ubangiji ka karɓe mu sai ka yarda da aikinmu, kuma ka yarda mu mutu muna masu imani da kai ya Allah.